Mu soma da jaridar Le Hérisson, wadda ta bugo labarin cewa a wannan mako ne mai girma Bazoum Muhammad ya jagoranci bikin ƙaddamar da soma ayyukan sabunta waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin babban birnin Yamai, wato jagorantar bikin soma ayyukan sabunta waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin wannan babban birni na Yamai. Wai, co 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 co, kaga abin kai ya malam. Idan ka dubi market irin hoton bidiyo da ake ta wallafawa a kafofin sada zumunta réseaux sociaux na sakamakon kammalallen wannan aikin na gyaran gari, na sabunta hanyoyin zirga-zirgar motoci da na gina waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motocin a Yamai. Ya malam, idan ka dubi hotunan bidiyon na waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motocin na Yamai, malam, in ka ga abin kai ka ce Dubai, ka ce Dubai kake. Ƙwarai kau, ayyukan sabunta hanyoyin zirga-zirgar motocin sun haɗa da hanya mai tashi daga Rond-Point Aéroport Yamai zuwa hita gari mai nisan tazarar kilomita 4 da 'yan kai. Ga wannan hanya ta Rond-Point Soniloga ta ratsa ta je Libore, daga nan kuma ta wuce ta zagayo ta zo unguwar Niamey 2000, ta biyo ta bayan Aéroport Yamai. Ga wannan hanya ta Rond-Point Talwa zuwa hita gari, hanyar Rutu Filinge. Ga wannan hanya ta Yamai Yala. Ga wannan hanya ta Kwarnishi Gamkale, wadda ita ma za a sabunta ta a kuma gina waɗansu ababen na more rayuwa domin ƙawatar da babban birni na Yamai. Jama'a sun yi ta nuna farin cikin su na ganin irin wannan shirga-shirgan ayyuka na sabunta hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda mai girma Bazoum Muhammad ya jagoranci bikin somawa a makon da ya gabata. Ta ce daman kasan mai girma Bazoum ya dawo ne daga jagorancin buɗe waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motocin a cikin yankunan Tawa. To yana dawowa ne birnin Yamai, ko ruwa bai sha ba, ya ce a zo Yamai, ya ce mu je wurin bikin buɗe soma ayyuka na sabunta hanyar zirga-zirgar motocin. Jaridar Lokanar da Shirya ta ce ai ana nan a washe garin ranar Laraba al'ummar ƙasar Nijar ta tashi a cikin wani sabon sha'ani na kikikaka da samun raɗe-raɗin yunkurin juyin mulki a Nijar. Ta ce haka dai aka kwashe wannan ini na ranar 26 ga watan Juli, inda al'ummar Nijar take dakon samun bayanai dalla-dalla akan halin da ake ciki na jagorancin wannan ƙasa ta Nijar. Ta ce daga nan ne aka samu labarin cewa sojoji masu tsaron lafiyar shugaba Bazoum Muhammad a fadar shugaban ƙasa sun yi garkuwa da shugaba Bazoum. Sannan a hankali malam, labarin ya dinga fitowa yana fadawa cikin kunnuwan jama'a. Daga nan ne aka samu waɗansu magoya bayan mulkin suka haɗe a filin Place de la Concertation Yamai domin yin zanga-zanga ta nuna ƙiyayya akan wannan sha'ani. Haka dai aka je sai zuwa cikin daren ranar, inda sojoji suka bayyana a gaban akwatin talabijin na ƙasa, suka soma yin sanarwar farko ta cewa sun kifar da wannan mulki. Suka ce sun rufe iyaka ta ƙasa da ta sama ta shigowa Nijar, suka sa dokar ta ɓace. Kai dai haka ho aka je, inda a washe garin ranar waɗansu jama'a sun fito a birnin Yamai, su ma suka yi taron gangami don nuna goyon bayansu ga waɗannan sojoji, har ta kai ga inda waɗansu daga cikin 'yan zanga-zangar suka je a babbar cibiya ta buran jam'iyyar PNDS Tarayya Yamai, suka yi wata zanga-zanga da toye-toyen motoci da ƙadararin jama'a a gurin, suka yi ta kwasar ganima, wanda hakan ne yasa hukumar ceton ƙasa ta waɗannan sojojin CNSP ta fitar da sanarwar yin kashedi da yin kira ga al'umma da ta yi hattara, ta guji duk wata anniya aikata ɓanna akan ƙadararin jama'a da na ƙasa. Hukumar sojojin ta ma ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaro domin ƙarfafa matakan kariyar lahiyar al'umma da dukiyoyinta. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce to ana nan ne sai ga wannan sanarwa ta manyan sojojin wannan ƙasar. Manyan hukumomin sojin wannan ƙasar sun bayyana wata sanarwa wadda ta ce yin la'akari da halin da ake ciki a wannan lokacin, bayan wani zaman tattaunawa da suka yi, manyan sojojin wannan ƙasar suka ce domin kariyar lahiyar shugaba Bazoum da iyalansa, kuma domin kaucewa duk wata bugayya tsakanin ɓangarorin sojojin wanda hakan kan iya haddasa zubar jini da taɓarɓarar da al'amuran tsaron lahiyar al'umma, sannan domin tabbatar da samun ƙarin haɗin kai tsakanin jami'an tsaro na wannan ƙasar, su manyan manyan sojojin na wannan ƙasar suka ce sun yi na'am da sanarwar da sojawan suka bayyana ta juyin mulkin. Wanda ana nan bayan kwanaki 2 da juyin mulkin, sai shugaban wannan hukuma ta ceton ƙasa CNSP, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, ya bayyana a gaban akwatin talabijin na ƙasa ɗauke da jawabi zuwa ga al'ummar Nijar na faɗin dalilan wannan juyin mulkin da ya yi wa shugaba Bazoum. Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ce al'amuran tsaro sun taɓarɓare a cikin wannan ƙasa, kuma ya ce mugun jagoranci ya yi kane-kane.
A Nijar. Haka kuma ya ce tattalin arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Sojawan suka ce sun roshe kundin tsarin mulki na ranar 25 ga watan Nuwambar 2010, sannan suka ce sun roshe duk waɗansu hukumomi na ƙasa waɗanda suka kahu ta hanyar wannan kundi. Suka ce daga wannan lokacin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta kahu a Nijar, kana ita ce za ta tafiyar da harkokin jagorancin wannan ƙasar. Shugabanta shine Brigadier General Abdulrahman Tchiani, wanda shine zai wakilci wannan ƙasar a cikin duk wata hulɗa ta ƙasa da ƙasa, wanda tuni Majalisar Ceton Ƙasar ta gana tare da manyan-manyan sakatarori na ofisoshin ministoci waɗanda su ne za su tafiyar da ayyukan jagorancin ofisoshin ministocin har zuwa gaba. Yo malam, a wannan lokacin ne ƙungiyoyin ƙasashen duniya da manyan ƙasashen duniya irin su ƙasar Faransa, wadda ta yi tur da Allah wadda kan wannan juyin mulkin, kuma ta yi kira ga sojojin da su gaggauta sakin shugaba Bazoum. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar Amurka, ƙungiyar yawo da ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka da ƙungiyar Francophonie da G5 Sahel duk sun yi tur da Allah wadda akan wannan juyin mulkin da ya wakana. Sannan gaba ɗayansu sun yi kira ga sojawan da su yi ƙoƙarin sakin shugaba Bazoum, yayin da a nata ɓangare ƙungiyar Tarayyar Turai, bayan yin tur da Allah wadda kan wannan juyin mulkin, ta yi barazanar janye duk wani tallafi da ta ƙudiri aniyar baiwa ƙasar Nijar. Daga sai yaya kenan? Amsa a gaba, kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.